Malam Mado, ka gaya mana gaskiyar al'amari dangane da matarka. Shin haƙiƙa ka zalunce ta wajen kuɗin abinci, kwana da kwanaki, wata da watanni, shekara da shekaru? Ku riƙa adalci, maza su rinka adalci ga matayensu. Iyaye su wanke yarinya tas, sun ci kashinta, sun ci fitsarinta, sun wanke ta tas, sun kawo maka ita. Haka aka kawo ta, haka ta zo? To ka gaya mana gaskiyar al'amari, idan kuma ka ƙi, kotun nan ta tanadi ma'aikata masu zafi, kuma duk mutumin da na kama da cewar zalunci aka yi binciken sa ya ƙi gayan gaskiya, a gane bayi da gaskiya, zan masa hukunci mai tsanani.
Ka tashi aka ce.
Kai, ca ne ka tashi.
A tsaye nake ranka.
Eh?
A hakan?
Kwarai kuwa.
To tsaya nan.
Iya mudin kenan?
Eh, a ranka daɗe. Shi kansa fa wannan, saboda yanda ka zace shi ba haka same shi ba. Shi kansa mu a dokan mu ta 'yan sanda, wannan criminal offense ne.
Offense and defense.
Offense in defense minister.
Minister.
Shi wannan shi yayi. Maka takarda.
Ai ne shi ne ku jami sauƙi ne.
Gaya muku alƙali yake alƙalin amma wani buge. Alƙali
Uku cikin baka, lauje a cikin naɗi. Wannan kotu, wanda yake cin zalin matarsa zai iya biyan kuɗi naira 13,313, ko kuma ibada saniya ko rago guda shida, ko kuma tafi gidan waƙafi.
Allah ya baka nasara. Magana da ta faɗa kan ƙarya ce.
Eh.
Gaskiya ne. An yi haka. Amma ina so kotu ta man afuwa.
Tare za ka biya ko kuma zuwa gidan yarin, wanne ne kake ganin za ka iya?
Allah ya baka nasara. Tunanin fidda wannan kuɗin nake zan iya mafarki. Kuma ba na tunanin zan je gidan yarin nan, dan gidan yarin ma ba abin alkhairi ba ne ni a gurina.
Gaskiya insha Allah.
Ina nema kotu ta yi min afuwa a san da yadda za a yi ana. Ba zan iya ko ɗaya daga ciki ba.
A'a. To, Sakamakon taurin kai, kai
Malam Mado.
Komai baya saka Allah, lallai lamarinsa da illa, kun ga baya tsoron Allah.
alƙali Musa. Kai, sakin layi ya kai ya mafi sakin layi shida.
Wane shi alƙali Musa?
Alƙali ya yanke hukunci, wai ka ce kai ko ɗaya ma ba za ka yi ba.
Kai, abin da muke so da ke, wannan bawan Allah, na sake ki, zaki je gidana ki zauna.
Yallaɓai, ina da magana.
To, me magana ki?
Ni ba kawo shi ne don a raba auren nan, kawo shi ne don a sasanta mu. Ai na san zai daina in dai ya ji nasiha.
Ai ni kuma na raba, in ma ya koma daga baya cutar ki zai.
Ranka daɗe, ita kuma ya za
Ita ka je zan sa shi, shi ya je maga takarda ya je.
Dan Allah yallaɓai, ka yi haƙuri.
Ɗauka shi, ɗauka shi sabale ki mu je.
Ya raba auren sunna, kuma shi dai aikwarto ne, gashi da haɗa bala'i, kuma sai fata na jaza'i.
Na ga har yanzu shiru baka ce in koma gida ba, kuma ganin ne har yanzu da aure na.
Ku kun fi son har abada ku yi ta zama a cikin wahala. Wahala ba ta ishe ku ba. Kina so ki nuna min cewa ni duk abin da nake ban sani ba.
Ai ganin ne har yanzu da aure na, kuma ni ina son mijina tunda bai sake ni ba. Dama zuwa ne kai mana sulhu.
Kin zo kin ka korafin mijinki cewar yana muzanta miki, yana wahalta ki. Na ji tausayinki, na ce to bari a keɓance ki, domin ni ba na wulaƙanta mata. Mata mutanenmu, ba na wulaƙanta mata.
Ni gaskiya ina son mijina, don Allah ka taimaka in koma wajensa.
Na dubi cewa ya kamata ki zama mutum. Yanzu keɓance ki ɗin nan da na yi, ki duba ki ga. Jiya nama sai da kika ture, hacca kike min a'a, na kawo miki nama, na kawo miki kifi, na kawo miki balangu tsiran koda. Hacca kike mai wannan, na ce a balangu ne tsiran koda.
Ni dai har yanzu ina son mijina, ko duniya za ka ban ina son sa.
Abu nake gaya miki tun da ke baki san mutuncin kanki ba. Duk abin da ake a rayuwa don a fitar da ku, a kuɓutar da ku, ba kwa gani?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.